Kawai shikenan kuna ta yaɗawa muƙabala tana nan daram, drama tana nan daram dai. An bayyance ku. Ka san abin da suke so? In je gurin a tada fitina, a yi kashe-kashe, gwamnati samu daman kama ni. Tun da dama a ba mun gano akwai ɗan uwansu, akwai ɗan uwan sai da ya bugo mun daga kudu ma yake ce, malam karka yadda ka je. Na ce masa dala kamar wannan magana, ni ma ku ci na dala ma dan je. In je in yi exposing ɗin kaina into danger, ni in kai kaina wurin hatsari. Ɗan shi'a zai je, ɗan ɗariƙa zai je, kowa ma zai je, kuma ba mai caje mutane haka kawai a shiga. Mai yiwa waɗanda suke gurin sun fi ƙarfin ɗalibai na da za su yi ƙoƙarin su yi rescue ɗina. Kawai je shiga cikin gurin. Haba, haba angels, haba angels, wallahi ba ku da adalci. Wallahi ku kuma ba ku maƙaryata ne. Wallahi ba drama suke ba, ba muƙabala suke ba, wallahi drama ce, wallahi drama ce. Abinda suke so yanzu su je, idan tashin hankalin da suka nema bai samu ba, to sai je sa kujera, sai a hasko ta, a ce yanzu awa guda ta wuce, Imam Idris ya ji tsoro ya ki zuwa. Shikenan an wautar da wawaye kuma. Dama wawaye magoya ba su ne ake so a gamsar da su cewa suna da hujja fa, suna da dalili, an ƙi ne, ba sun kasa ba ne. Shi suke so cimma goal ɗin suke, ai muna da hujja, ba ku ga mun kira shi ya ƙi zuwa ba, ai akan daidai muke, ku sake hannunku, a daidai muke, ku yi sallaman ku ɗaya, ku take wandonku, ku aske gemun ku, daidai muke, ba ku ga ya gudu ba, ya san damu kure shi, damu kawo dalilai, ku zauna inda kuke. Wallahi wannan suke so su cimma, su wautar da wawayen cikin su wanda ba su da karatu, sai an mika musu komai aka mika musu karɓa suke. Amma wanda mai hankali ne da ka wautar da shi, wanda mai hankali ne ka ce muƙabala baka shirya mata ba, sai dai kowa da ɗan rawaninsa tana nan daram tana a'a. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku kuma za ku kunyata. Yanzu lokaci ne na sunna. Wallahi yanzu lokaci ne na sunna. An daɗe ana ciwo sunna mutunci a ƙasar nan. Ƴan ɗariƙo sun yi nasu, ƴan shi'a sun yi nasu, ƴan maitatsina sun yi nasu, ƴan gargajiya sun yi nasu, duk masu ƙaryan sunna ƴan sun yi nasu. To yanzu a bar wa sunna tawala don Allah, ku bar mata filin. Sai yasa maka ga Allah da ikonsa, in muka aika saƙon sunna a nan, duniya yake tafiya. Sai Allah ya ɗaukaka sautin. Kai, su ma ba su da san sun san sautin ya ɗaukaka ba, wala da ba su kula ni ba. Akwai da sun musu maganganu masu zafi sama da ni, ko ihim sun ce. Amma me yasa duk suka haukace, suka dume ce? Akwai wani a ɗazu ne yake bugo min daga Adamawa, ya ce wallahi malam, na saurari lakcocinsu daga malaman sun kai wanda suke dangana kansu zuwa gare su wajen 50. Ya ce wala duk raddi suke mayar maka. Ya ce wani raddin ma sai ka samu hauka ne ma. Wani ma yana warware wani saboda majalisin daban ne. Kowa yana ɗibo abin da ya masa daɗi kawai faɗa a kanka. Kowa. Har wani ma ya mero raddi ma kansa. Shi da kansa mero, kasan raddin da ya mero kansa? Ya ce ai jinsatul istira an yi ta ne don manzo Allah bai da lafiya. Bai da lafiya sai yasa ya yi ta. To ku lafiyan ku kalau, me dai sa ku yi? To kun ji ya faɗi illan yin ta ko? Ya ce kar a yi. Haka ne? Da ya zo wajen sallama mai jiyarwa, wajen jiyarwa, sai yake cewa ai manzon Allah an jiyar ne da bai da lafiya. Manzon Allah ko sunna ɗaya yayi, sai kai ta yi. Ai manzon Allah ya buɗe ya zama sunna. To tunda da yayi, mu ba ruwanmu da rashin lafiyarsa. Za mu yi da Allah, dan Allah yanzu wani yana da hankali. A can an ce illa ne. Saboda wannan illan aka ce ba za a yi ba. Haka ne? Nan kuma ga illan, duk da haka aka ce za a yi. Ɗan izalan Jos kenan, ɗan gargajiya, ɗan gargajiya. Shi kadai ba, ɗan mushede.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo, su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, Kuma ita gaskiya duk binne da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya tamu mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyarmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma ko sammu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.